Danna subscribe, kana ka taɓa ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode. Zangon Gutsiri Tsoma.
Umma Shehu ta ce a cikin 'yan Hisba akwai masu neman mata. An ƙara sacewa Adam A. Zango shafin Instagram. Bayan bayyanar labarin kama Sadiya Haruna bisa dalilin kama ta da zargin yin shiga tsiraici tare da yin kalaman batsa a social media, inda jarumar Kannywood Umma Shehu ta wallafa wani bidiyo a shafinta na Instagram inda take caccakar hukumar Hisba. Jarumar Umma Shehu ta ce su a garin su Kaduna babu wanda ya isa ya zo yi musu wannan shirman, sai dai daga baya jarumar ta goge bidiyon abin da ta faɗa wa hukumar Hisba ɗin. Komai dalilin ba mu sani ba, sai dai jarumar ta ce a cikin 'yan Hisba akwai masu neman mata ko manyan su, idan na ce zan kira suna abin ba zai daɗi ba, in ji jarumar Kannywood Umma Shehu. 'Yan dandatsa wato hackers a jiya sun ƙara samun nasarar ƙwacewa Adam A. Zango shafinsa na Instagram, wanda wannan shine karo na uku da suka yi masa haka. Zango, wanda kuma fitaccen mawaƙi ne, ya fara shiga wannan tsaka mai wuya ne tun daga lokacin da barayin intanet masu kutse suka fara ƙwace masa shafin Instagram mai ɗauke da mabiya sama da miliyan 1.800. Bayan an sace shafin nasa a wancan lokacin, jarumin ya yi iyakacin ƙoƙarinsa don ganin an dawo masa da shi, amma abin ya faskara. Wannan dalilin yasa ya buɗe sabon shafi, amma ba a kwana biyu ba suka sake ƙwace shi. A lokacin har Adam Zango ya ce ya haƙura da buɗe shafin Instagram domin yana da yaƙinin cewa makwabtansa ne suka taso shi a gaba. Daga baya kuma, bisa shawara tare da damuwar makusantansa da masoyansa, sai ya sake buɗe wani shafin mai suna Officially A. Zango. Wasu da dama har sun fara tunanin jarumin ya fara blocking ɗin mutanen da bai aminta da su bane, sai daga baya aka gane ashe an sake ƙwace sabon shafin nasa ne. Mutane da dama na mamakin yadda irin wannan abu yake faruwa ga babban manishaɗanci kamar Zango, amma ya kasa shawo kan matsalar. Akwai ƙananan jarumai da mawaƙa da ma sauran jama'a da irin haka ta faru da su, amma kuma cikin ƙanƙanin lokaci suke samun nasarar dawo masu da shafukansu. A shekarun baya ne ɓarayin intanet sun taɓa yin kutse a shafin Facebook na Ali Nuhu, sai nan da nan jarumin ya biya wani ɗan ƙasar Indiya kuɗi ya samu nasarar dawo masa da shafin nasa. Wani dalilin ne yasa Alin ya koma amfani da sunan Ali Nuhu Muhammad a Facebook. To ko shi ma Adam A. Zango zai yi irin wannan tunanin na Ali Nuhu don ya samu gyara wannan matsalar da yake fuskanta, ko kuma daga wannan sabon harin da aka kai masa zai haƙura ne da yin Instagram gaba ɗaya? Za mu gani.
Kada ku manta, idan kai bako ne a wannan tashar tamu, don na subscribe, kana ka taba alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu na Kano a yau za a sanar da ku.